Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 8. Ya yi shiru da maganarsa. Na ga ya ɗauko ƙaramar takarda, alamun daman ita yake nema tun a ɗazu. Ya tura durowa ya kulle, sannan ya gifta ni zai wuce. Na riƙe hannunsa da cewa, "Don Allah Hubbi, ka yi haƙuri. Wallahi ban san ba ta da lafiya ba. Ban kula ba kuma bata faɗa min ba." Zafin hannunta shi ya ratsa shi sosai, hakan ya tabbatar masa da cewa zazzaɓi ne ba na wasa ba a jikinta. Ya kalli fuskarta ya daga ta canja, ga gefen bakinta a fashe. Zai so ya tambaya akan silar ciwon, sai dai baya son jin wani ba'asi. Hasali ma fuskar ta haushi take bashi. Ganin irin kallon da yake min sai na ɗauka ko ya fara sauka ne. Sai na sake cewa ko Allah zai sa ya fahimce ni. Kumburarrun idanuna na hawaye, na ci gaba da cewa, "Don Allah, don girman Allah ka ba zuciyarka salama, ka tsaya ka fahimce ni. Hubbi, kana yawan mun nasiha akan fushi da haƙuri. Hubbi, ka tuna wata rana da na yi fushi da kai, tunasarwar da ka yi min? Ka faɗa min fushi tamkar taɓin hankali ne, ƙarshensa nadama ne. Ka tunasar da ni cewa fushi shine tarkon abin da shaiɗan ya fi amfani da shi wajen halaka ɗan adam. Haka ka ƙara tunasar da ni faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan maganin fushi. Ya ce idan kai fushi kana tsaye to ka zauna, idan kana zaune ne ka kwanta, ko kuma ka bar wurin da aka saka kai fushin. Hubbi, ka tuna?" Bige ni yayi, ya ƙwace hannunsa. Ya yi min nuni da yatsa yana cewa, "Baki kai na yi fushi da ke ba. Na sani kina so na sako ni saboda na buɗe miki kicin. To kin yi a banza wallahi, dan ba zan buɗe ba sai dai ke ma a kai ki asibitin. A yanda kika hana yara na abinci, ke ma haka za ki kwana babu ci a cikinki. In ya so ki ɗanɗana abin da suka ɗanɗana. Useless woman." Ya faɗa yana hararta. Ya shige ya fita ya bar min ɗakin. Na yi murmushi mai ciwo kan abin da ya faɗa min. Banda abinsa, ta ya zan nemi wani abinci a wannan halin bala'in da nake ciki? Ta ina abincin zai samu gurbi a cikina? Ai hakan ma ba abu ne mai yiwuwa ba a wajena a yau. Ina jin tashin motarsa alamun ya ƙara fita. Na jawo ƙafata na fito daga ɗakinsa na koma nawa. Na kwanta a kan gadon na yi lamo, jikina duk ciwo yake min. Ina ta kakkarwar sanyi. Haka na yi ni a kwance cikin matsananciyar damuwa. Ɓangare ɗaya cike da fargabar dawowar su yaya, haka kuma cike da tsananin tsoron hukuncin da Hubbi zai yanke. Tashi kawai nake ina shan ruwa ina komawa. In kwanta kenan har magariba, babu abin da ya shiga cikin cikina. Na galabaita sosai, ga ciwo ga yunwa ga aman ruwa. Kwata-kwata na rasa me yake min daɗi a duniyata. Ban isa na tuhumi Ubangijina kan jarabawa da ƙaddarar da suke ta ƙwallo da ni ba tun aurena. Sai dai zan roƙe shi da ya bani ikon cinyewa zuwa matakin nasara. Bayan na yi sallar magariba, ina zaune jigum. Lokacin na kira wayar Hubbi ya fi sau 10 bai ɗaga ba, duk saboda na jiya jikin Atika. Hatta ita yaya da Iyam sai da na kira su amma babu wanda ya ɗaga wayata. Ban san wani asibiti ba ne, balle na bi bayan su. Sai Libabatu na kira ta ce min duk suna asibiti, ita ma an bar ta ne da yara a gida. Amma sun yi waya an ce jikin da sauƙi. Ajiyar zuciya na sauke don sai a sannan ne na samu relief. Na kwantar da kaina gefen gadon ina jan carbi. Cikin tunanin da nake da zuciyata ke faɗa min ya kamata in kira mahaifina mu gaisa. Don mun kwana biyu ba mu waya da shi ba. Duk da ina fargabar in kira shi saboda ya ce zai saurin gano damuwar da ke kan muryata. Haka na daure na danna kiran saboda ko ba komai waya da shi ɗin zai yaye min damuwar da nake ciki. Nemo lambarsa na yi. Na fi ƙarfin minti 3 ina saƙa da warwara akan in kira ko in fasa. Can kawai na danna kiran ya tafi. Kamar yadda ya saba, duk lokacin da na kira shi yau ma hakan ce ta kasance. Ya katse kiran na sannan ya biyo baya. Da addu'a na samu rauni na ya ɓoye, na ɗaga wayar sai na yi sallama. "Salamu alaikum Abba." Wa alaiki salam da ma'aikaciyar lafiya. "Yar albarka, ya aka yi saƙon zuciya ta iso gare ki da wuri haka? Yanzu nake cewa bari na yi sallar isha'i na kira ki. Ina fatan lafiya kike da ke da mai gidan naki ko?" Wani sanyi ya ratsa ni na farin ciki da jin muryar mahaifina. Na yi dakiyar da na danna kukana na ce, "Muna lafiya lau Abba, fatan kuna lafiya kuma. Ya kasuwa?" "Lafiya lau Sa'ida, komai lafiya kin ji? Ba da ki da wata matsala ko?" Kamar ina gabansa na ɗaga kai alamar e. "Babu matsalan komai Abba." "To masha Allah, haka nake so ai. Allah ya yi muku albarka gaba ɗayanku.
Allah ya ƙara muku zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kau da duk wata fitina da saɓani a tsakaninku. Allah ya miki albarka, kin ji Sa'ida? Allah ya baki nasara da sa'a a rayuwa. Mafi alkhairi ya ta bibiyar ki. Ki tura min lambar account ɗinki, zan saka miki ɗan abin da ya sawwaƙa. Tan Abba na, na gode. Allah ya ƙara arziki da buɗi, ya ƙara muku lafiya da tsawancin kwana. Tom Abba na, na gode. Allah ya ƙara arziki, ya ƙara muku lafiya da tsawancin kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya makarantar ta Hafiz ɗin naki kuwa? Ba dai ki wasa da zuwa ko? Ina zuwa Abba. Ke ma da ke cikin masu saukar ta bana ne? A'a, sai wata shekarar Abba. To Allah ya ba da ilimi mai amfani. Ki gaida mijin naki. Yanzu ina masallaci, sai in na koma sai in kira ki. Har na yi haka zan kashe kiran sunana da ya dakatar da ni. Na amsa masa sai na ji yayi shiru. Tunanin ko kiran ya yanke ne hakan ya sa na kalli sikirin ɗin kafin na kuma mayar da kunne na in sake cewa hello Abba. Ajiyar zuciya na ji ya sauke. Shiru bai ce komai ba sai can yayi nisa kamin ya ce da ni kina ji na Sa'ida? Na ce eh Abba ina ji. Ya ce walwala ta burin zuciyar ɗan adam tsakanin abubuwa guda biyu take, farin ciki da baƙin ciki. Idan abin farin ciki ya ratsa zuciya, fuska za ta nuna, za ta yi ƙyalli, za ta sake sosai wajen bayyanar da farin cikinta. Daga nan kuma murmushi da dariya za su ziyarce ta. Idan kuma baƙin ciki ya ratsa ta, sai ta yi baƙi, ta turnuƙe, idanu su yi jajir, su cika da ƙwalla. Idan ya tsananta hawaye su jiƙa fuska, murya ta ba da labarin yanayin da ake ciki. ‘Yata kar ki manta da wanda kike waya. Mahaifinki ne mai iya gane halin da kike ciki ko bai kalle ki ba. Sa'ida, saki kukan da kike ta dannewa tun a sallamar farko. Yi kukanki yacce kike so, ba zan hana ki ba, kuma ba zan tuhume ki dalili ba. Domin shi kuka hanya ce ta rage raɗaɗin da ke cikin zuciya. Sai dai ina so na tuna miki cewa kuka baya maganin matsala. Yi kuka iyakar iyawarki, ina sauraron ki. Zuciyata na ji ta matse, wani abu ya daki ƙirjina. Abba da kansa yau ke bani izinin yin kuka. Mutumin da sauyawa yanayi na kaɗai ke tada hankalinsa, amma yau shi ke ce min na yi kuka iyakar iyawata. Shin ya san matsalar da nake ciki ne? Lokaci guda dauriyata ta ƙwace, na fashe da matsanancin kuka mai taɓa zuciyar duk mai saurare. Kamar yadda Abba ya faɗa min, sam bai yi ƙoƙarin hana ni ba. Bai kashe kiran ba, haka bai ce komai ba. Sai dai ina jiyo saukar numfashinsa. Haka na yi kuka na na gode Allah. Murya a dasashe na ce, Abba na gama, amma babu wata matsala. Dama kukan soyayyar ku ne kawai nake yi. Murmushin manyance na ji yayi. Ba na ganin sa, amma ina da tabbacin sai da ya gyaɗa kai kafin ya ce da ni yaro yaro ne. Kana ya ƙara cewa, na sani soyayyar da kike mana za ta iya sa ki zubar da hawaye, musamman idan kika tuna cewa akwai wani tabbataccen lokaci da dole mutuwa za ta raba mu. Sai dai ba hakan ba ne musabbabin kukan naki. Muryarki kawai ta shaida min akwai matsala. Haka ne? Na rantsa ido sosai na ce haka ne Abba. To me yasa za ki ɓoye min? Ka yi haƙuri Abba. Ya yi shiru na 'yan sakanni kafin ya gyara murya. Saurare ni da kyau Sa'ida, mu iyayenki ne. Babu wanda zai tsaya miki tsayin daka a duniyar nan sama da mu bayan mahaliccinki. Addu'ar mu a gare ki kaɗai ta isa ta magance miki kowace matsala da kike ciki. Kuma ki sani, addu'a na canza ƙaddara, duk muninta. Ya yi amfani da kwantaccen lafazi wajen faɗin hakan. Murya na rawa na amsa, haka ne Abba. Ba wai na ɓoye muku ba ne saboda tunanin ba za ku iya mun komai ba. Kawai shiga damuwarku ne akan hakan ya sa Abba. Amma ka yi haƙuri, addu'ar ku kawai nake so. Na yi maganar da muryar kuka ina mai share hawayena. Sa'ida, ni mahaifinki ne. Ba lallai sai kin ɓoye min kina cikin matsala da damuwa ba. Muryarki za ta bayyana min. Ba zan tsaya shiga sha'anin aurenki ba. Sai dai ina so na tuna miki duk lokacin da tsananin rayuwa ya dame ki, abu na farko da zai sa ki farin ciki shine ki tuna ke musulma ce kuma masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk tsananin da kike ciki ki tuna cewa akwai wanda ya fi ki shiga tsanani. Ki tuna cewa kin fi mutane da yawa jin daɗin rayuwa. Wannan rayuwar tamu ta duniya da kike gani gaba ɗayanta jarabawa ce. Sa'ida, aure kan saka mutum ya yi farin ciki a rayuwa. Sai dai duk tsananin farin ciki ba shi zai hana ma'aurata fuskantar matsaloli ba. Ba abin mamaki ba ne idan a wasu lokuta ana fuskantar matsaloli a auratayya. Domin rayuwar aure gaba ɗayanta haƙuri ce. Haka kowace mace Na da kalar jarabawarta a gidan aure. Ko babu komai, ki gode Allah ya baki miji mai tsananin son ki da ƙaunar ki gami da tausayin ki. Ni dai abin da nake so da ke, kada ki dinga barin damuwa a ranki, hakan zai cutar da ke. Kamata yayi duk sanda kika kasance cikin halin tsanani, to ki ɗaura alwala, ki fuskanci alƙibla, ki gana da mahaliccinki. A gaban mahaliccinki ya kamata ki zub da tarin hawayenki, ki ƙasƙantar da kanki a gabansa, kina mai roƙonsa cikin kirari da tsarkakewa. Shi ya san halin da kike ciki kuma shi zai magance miki. Kuma hakan zai sa ki samu rangwamen komai. Tun haihuwarki muke miki addu'a kuma ba za mu daina ba har mu koma ga kushewa. Kuma ina miki alƙawarin ƙara dagewa akan yi miki addu'a 'yata. Allah bai hana ki dan baya son mu ba. Bai ba wasu dan ya fi son ki akan Allah bai hana ki dan baya son ki ba. Bai ba wasu dan ya fi son su akan ki ba. Ke ma yana son ki kuma zai baki mafificin alkhairi cikin yardarsa da amincewarsa. Allah ya miki albarka. Allah ya shiga dukkan lamarinki. Ya yaye miki dukkan ƙunci, ya kawo miki salama da nutsuwa. A yi haƙuri, a ƙara haƙuri, a kuma ci gaba da haƙuri. Kin ji 'yar albarka? Ina faɗa miki hakan ne ba kuma zan fasa faɗa miki ba a ko da yaushe. Haƙuri, uzuri, kawar da kai da kuma yafiya. Ki kama su, tabbas kin kama matakan nasara da farin ciki. Sa'ida, wanda bai yi haƙuri ba, bai yi uzuri ba, bai kuma yi yafiya ba, to shine ke samun naƙasin farin ciki. Amma mai haƙuri da tawakkali da fawwalawa Allah komai, wallahi baya tawaya. Bayan tsanani sai daɗi da izinin Allah. Ya yi shiru, ni kuma kuka na ya ƙwace. Cikin muryar da ta dutashe da majina na ce, "Na gode Abba, na gode sosai. Allah Ubangiji ya ƙara muku lafiya, ya ja min da ranku, ya sa ku yi kyakkyawan ƙarshe." Amin ya Allah ya albarka. Amma ki daina kukan, ki kuma yi min alƙawarin ba za ki ƙara ba. Insha Allahu Abba. Zan tura miki kuɗi, sai dai ki yi haƙuri, babu yawa. Na gode Abba, Allah ya ƙara arziki da wadata. Amin ya Rahman. Sai gobe kwa yi waya da Umma nan. Kar ta ji ki a wannan yanayin ta hana kanta sukuni. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Ki gaida ɗan nawa. Ya ƙarasa faɗa yana kashe wayarsa. Wani sabon kuka na ƙaunar mahaifina ya zo min, sai dai na yi saurin toshe bakina tunawa da alƙawarin ce masa ba zan ci gaba da kukan ba. Kai na kifa a gefen gado ina lallashin zuciyata da tuna kalaman mahaifina waɗanda suka fara kwantar min da hankali. Tabbas ina mai godiya ga Allah a bisa ni'imar bar min su da ya a raye. Wallahi ina son abbana. Ban san ya zan kasance ba a duk sa'ilin da aka ce baya raye. Ni na sani ta kowace fuska na yi dacen mahaifa. Addu'a ta Allah ya sa su ci moriyata kafin mutuwarsu, ya kuma sada su da aljanna maɗaukakiya. Ban ɗaki na shiga na wanka. Bayan shiryawa ta na shiga laluba jakar makarantata. Cikin hukuncin Ubangiji sai gashi na samo wata matacciyar ₦200. Hamdala na yi ga Allah ina miƙewa na fita cikin ɗan guntun farin ciki na na samun kuɗin. Wurin mai gadi na isa na bashi na ce ya taimaka ya siyo min maganin ciwon jiki. Idan akwai sauran canji ya siyo min awara ko gurasa. Cikin mintunan da ba su haura 25 ba sai gashi ya dawo. Na yi masa godiya sosai sannan na koma ɗakina. Awara 150 ce, ba wata mai yawa ba, guda uku. Na ci, na shiga ban ɗaki na sha ruwa na kuma sha maganin. Har aka yi sallar isha'i ina ta jiran Hubbu ko zan ji motsin dawowarsa, amma shiru. Ni hankali na gaba ɗaya ma na kan halin da aka ce yaran suna ciki. Idan na ɗau waya zan kira shi sai zuciyata ta kwaɓe ni akan hakan. Daga ƙarshe kawai sai na ajiye wayar na kwanta bayan na yi sallar isha'i. Wajen ƙarfe 2 na dare na farka firgigit. Na sauko da sauri na faɗa ban ɗaki na yo alwala. Sallah na tayar ina ta jero na filfili, kuma cikin kowace sujada da tahiyya kuka nake ga Ubangijina. Ina mai yi masa kirari da tsarkake sunayensa. Ina roƙonsa da ya kawo min sauƙi a halin da na riske kaina. Ya wanzar da alkhairinsa a gare ni. Ya canja min tsanani zuwa sauƙi, baƙin ciki zuwa farin ciki, damuwa zuwa walwala, tashin hankali zuwa kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ni dai cikin ikon Allah ta raka'ar farko na fara jin sukuni na ziyartar zuciyata. Hakan bayan na idar na ɗau Alƙur'ani ma na fara karatu. Karatun da ban daina ba sai da na ji an fara kiran sallar farko. Wallahi zuwa wannan lokacin sai na ji zuciyata ta yi wasaisai. Na ji tamkar ba a taɓa dasa damuwa da ƙunci ba a tare da ni. Haka kawai sai nake jin wani farin ciki da ban san dalilinsa ba yana ziyartata. Na ji ina mantawa da faruwar komai yana barin jikina ya bi iskar ɗakin. Har sai da aka yi sallar asuba'i bayan na gama lazumi na ji bacci ya ziyarci idona. A sannan na miƙe da ƙwarin jiki da ban Da bana jin ciwon ko ɗis na hau kan gado na kwanta. Baki na ɗauke da tasbihi, bacci mai daɗin gaske ya awon gaba da ni. Ba ni na farka ba sai ƙarfe 10 na safe. Yau dai hankali kwance na sauko, saɓanin da da nake saukowa a gigice idan na farka irin haka a makare. Ba don komai ba sai don tunawa da abincin mai gidan. Ni ai ko babu komai ma kulle kicin ɗin nasa yayi min rana. Tun da gashi na yi ta nutsatsen bacci na, kuma na huta haka, babu ƙorafin baki kammala da wuri ba. Babu ɗauko-ɗauko, maida maida. Wanka na shiga nai, na tsaya gaban madubi ina mamakin irin ramar da na yi. Ka rantse da Allah zabtara ta ake yi a koyaushe. Hannu na kai na taɓa kumburarren ciwon bakina. Na yi wata dariyar takaici ina girgiza kaina. Hoton dukan da na sha jiya ya haska min tar a ido. Haka zagin da na sha ya amsa kuwa a kunnena. A jiya ina cewa na bar su da Allah ya saka min. Amma a yanzu kam na yafe musu, babu kuma ƙullacinsu a raina sam. Na san zan daɗe kafin na manta abin da suka min. Amma zan yi dukkan iyawa ta don ganin na manta ɗin, ko saboda kar na dinga ganin su da abin har ya sa in dinga jin ɓacin rai. Humra na ɗauko zan shafa. Sai dai ina ɗaukowar fuskata ta washe da dariyar da haƙorana suka bayyana. Ba don komai ba sai don tunawa da Umma ne. Duk sanda na kira ta na ce Umma ni humrata ta kusa ƙarewa. Za ta ce Sa'ida amma shan ta kike ko? Ko kuma girki kike da ita ne in sa a koma haɗo miki duro guda. Haƙiƙa ina son mahaifiyata. Allah dai ya bani ikon kyautata musu a rayuwa. Rigar bubu na saka na sanya hular shantali. Na ɗan yi tsaki saboda yanayin kitson da ya tsufa. Agogo na kalla na ga ƙarfe 12 na rana da 'yan mintuna. Na jijjiga kaina da mamaki. Har na nufi ƙofa zan fita sai zuciyata ta dakatar da ni da ce min in fita in yi me. Ai kawai in koma in kwanta, lokacin hutuna ne Allah ya kawo min. Idan har ya dawo gidan ai dole zai zo ya tadda ni. Ko don ya ci zarafina. Musamman da ya zama na laifin nawa tsagin jikinsa na taɓa. Kan gado na koma na jingina bayana da fulo. Ba zan iya kwanciya ba don na gaji da ita. Waya na ɗauka na kunna data na shiga Wattpad na lalubo sunan Ummu Mumtaz da Nana Halima. Na yi saving sabbin littafansu a library. Na kashe data nan da nan kuwa na hau karatu. Karatun littafin Hausa sam bai dame ni ba. Amma ko da na leƙa wani group ranar nan na ji ana ta koɗa littafin nasu, na ce ni kam insha Allah sai an yi tafiyar nan da ni. Ba za a bar ni a baya ba. Kwanton ɓauna da lokaci ne sai in ban same su ba, amma ba abin da zai hana ni karanta su kam. Da littafin lokaci ne na fara. Kawai sai na ji maganar baba na dawo min cikin kaina da yake cewa kowace mace da kalar jarabawarta a gidan aure. Tabbas haka ne, tun daga Umaima ma wadda matsalar ta da tawa kusan ɗaya ce, sai dai ita nata da lafiya tunda babu tsangwamar dangin miji, haka kuma ta samu ciki har ta haife. Saɓanin ni da dangin miji suka taso ni gaba, miji babu sauƙi, sharrin 'ya'yan riƙo, ga kuma nakasar rashin haihuwa da duniya ke ganin shi a matsayin babbar tawaya a gare ni. Murmushi kawai nake yi mai ciwo domin ni ɗaya na san me nake ji a zuciyata. Haƙiƙa jarabawar da nake ciki tana da matuƙar wahala. Amma babu komai, na faɗa wa Allah daren jiya. Ya amsa, sai jiran sakamako wanda nake da yaƙinin mai kyau ne. Can ina cikin karatun kwanton ɓauna ina jinjina wa sha'anin hassada da makirci irin na gidan sarauta. Na ji cikina ya murɗa har nannaɗewa hanjina yake saboda mahaukaciyar yunwar da nake ji. Tun ina daurewa na ji ina ba zan iya ba. To amma ya zan yi? Na san ko na sauko babu abin da zan samu na ci. Amma zan je na duba kan dainin, wataƙila Allah ya taimake ni in samu ko guntun biredin shekaran jiya ne. Abu kamar wasa lokaci ɗaya na ji jikina ya kama kakkarwa. Na yi cilli da wayar gefe na fita a ɗakin a gigice. Tabbas yunwa ba ta da hankali. Ji nake fa kamar zan mutu. Kamar yadda na zata, har yanzu kicin ɗin a rufe yake, babu alamar ma an buɗe shi. A daddafe na wuce dining, ina zuwa Allah ya taimake ni na samu ragowar yogurt a jarka. Ban wata wata ba na ɗauka na kafa kai, ban sauke ba sai da na shanye tas. Na san ba zai wuce mai gidan ne ya sha ya ajiye ba, dan dai ban san da shi a wurin ba. Jiya ban bar komai a wajen ba, ai na yi gyara. To ban damu da duk hargagin da zai yi min ba. Ba hauka nake ba, a yanda nake jin raina na neman fita sanadin yunwa ba zan ci gaba da in ga abinci in ƙi ci ba. Duk abin da zai yi min sai dai ya min, na riga ai na saba yanzu. Ɗaki na koma na ɗora karatuna daga inda na tsaya. A hankali na ji cikina na motsa min da ciwo.
Can kuma na fara ji kamar an ɗaure min hanjin cikina. Na yi saurin miƙewa zaune ina riƙe cikina, idanuna a rintse. Tambayar kaina na fara, anya yogurt ɗin nan da na sha mai kyau ne? Ko dai ba Hubi ne ya sha ya rage ba, to wa ya shigo da shi? Da ƙyar na samu ciwon ya lafa na kwanta ba shiri. Haka na yi ta sauke numfashi ina jin bacci yana ƙoƙarin ɗauka ta. Dama na ware AC, sanyin sai ratsa ƙashina yake. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba, sai ji na yi ana taɓa ƙafata. Na buɗe ido a hankali. Ido muka haɗa da Hubi yana tsaye hannunsa zuba cikin aljihun wando. Ji na yi zuciyata ta motsa. Na yi dakiyar ɓoye tsoronsa na ɓata rai ina yin miƙa. Zuciyata kuwa ta rinƙa zuga ni akan in juya masa baya in koma bacci na, amma sai na ji ba zan iya ba. Haka na miƙe zaune kamar ina so kamar bana so. Na ma kasa gane yadda nake ciki. Shi dai yana tsaye kamar wani gunki, kallo na kawai yake yi. Ya shirya cikin manyan kaya, riga da wando na yadi milk color. Ya yi bala'in kyau, kansa babu hula. Kasa daina kallonsa na yi saboda masifar kyan da ya yi min. Ba tare da shiryawa ba murmushi ya suɓuce min yayin kallon nasa. Kalmar kayi kyau nake ta so na faɗa masa. Amma sai dai saƙon da ke a saman fuskarsa ya sa na sunkuyar da kaina ƙasa ina cewa ina kwana. Maimakon amsa gaisuwar tawa sai ji na yi ya ce kafin nan da awa guda, ki tabbata kin tattara.
Assalamu alaikum. Albishir a gare ku, kwastomomi na mazauna Saudiyya. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa a cikin wannan wata na Safar, wanda ya daidai da watan Agus da muke ciki, Hajiya Mira za ta kasance a cikin garin Saudiyya da tarin kayayyakinta kamar haka. Muna da ingantaccen maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin hips, sannan akwai mallakoki kala-kala. Muna da ingantaccen maganin rage tumbi da kuma maganin rage ƙiba. Muna da mayuka da sabulai na gyaran fata wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka skin ɗinka. Sannan a ɓangaren mallakoki, zan zo muku da tarin mallakokin nan da na saba tallata muku. Shi'umar humra, hatsabibin ruwa, raƙumi da akala, hatsabibiyar jigida da sauran tarin mallakokin da ba za su faɗi a nan ba. Idan kin san a garin Saudiyya kike, kina kuma da buƙatar kayan Hajiya Mira domin ke ma ki gyara jikinki, to Hajiya Mira za ta shigo cikin garin Saudiyya domin ganawa da kwastomominta. Ga mutanen Saudiyya da suke buƙatar kayayyakina ko kuma neman ƙarin bayani, za su iya tuntuɓar nambata kamar haka. Don Allah idan kin san ba a garin Saudiyya kike ba, kada ki ɗauki wannan nambar. 070 63 61 42 40, wato 07063614240, wato 070 63 61 42 40.